بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa'i, kuma Allah yana ta mana wa'azi yadda za mu zauna a duniya lafiya, muna masu da'a da biyayya gare shi, muna masu aikata abin da yake so gwargwadon iyawarmu, muna masu barin abin da ya haramta mana ya hana mu, muna masu fatan rahamarsa da aljannarsa. To yau insha Allah ta'ala, bayan mun ji labarin waɗanda yake sun tsaya suna shirin zaman duniya alhali kwanaki na ƙarewa, masu dogon buri, masu shirin zaman duniya ba ruwansu da lahira, alhali Allah subhanahu ta'ala ya ga mana cewa duk wannan dogon burin da sauransu shaidan ne ke ƙyanƙyasa ma mutane a kunnuwansu. Yana ƙarewa ne a 60 years. Idan kai baka wuce shekara 60 ba, you are still a youth, kai saurayi ne, matashi ne kai. Wannan duka yana daga cikin tsarin wato ɗauke mutane daga ainihin lahira. Alhali mu annabin mu sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wato sittuna aw saba'una, wato tsawon ran musulmi mummuni a duniya average, wato mafi yawa daga cikin mutane shine shekara 60 zuwa shekara 70. Kaɗan suke wuce 70 ɗin. Za ga mafi yawancin mace-mace sun fi faruwa daga 60 to 70 years, amma ana samun har masu 100 years, har masu shekara ana samu, amma ba su da yawa, 'yan kaɗan ne ƙwarai da gaske. Don haka daga lokacin da mutum ya kai shekara 40 a duniyan nan, to sai ya fara gini a lahira, ya tunanin wani irin gini zai, wani irin gida zai gina a lahira. Sai ya fara sayan kayan aiki, shine azumin farilla akan sallah kan lokaci, in yana da hali ya tafi aikin haji, in yana da hali ya ba da zakka, in yana da hali ya yi zumunci da yan uwansa, ya ba su abin da suke buƙata gwargwadon iyawarsa, kada ya yanke da su, ya tausaya wa masu rauni, ya kyautata makwabtansa, ya kyautata ma 'ya'yansa, ya kula da iyalansa, ya kula da kanshi, ya kula da addinin shi. Da haka wannan shine kayan ginin, wannan ginin da mutum yake so ya a lahira. Kuma kun san shi gini ne wanda yake ba, wato in an shiga ba a fita. Saboda gini ne wanda yake ba ana yi ba ne don a sake nan gaba, ba a mushi, ba ya buƙatar renovation again in an yi shi, bai buƙatar wai ka zo ka sake fenti, a'a, fentin har abada ta tana nan. Duk abin da ka sa a gidan yana nan har abadan abada, ba zai lalace ba. An gane ko? To wannan shine gudun da tsira daga abin da shaɗan ke kinkasa mana na burin zaman duniya. Mutum ya ta lissafi, idan baɗi zai yi kaza, baɗi waccan zai yi kaza, bayan shekara 10 kuma ya canza, bayan shekara 20 kuma ya sake, bayan shekara 80 kuma. Yaushe aka yi wannan? Wa ya gaya maka za ka yi wannan shekaru? Saboda haka wa Allah ya nuna gamna cewa duk abin da shaɗan yake muku alƙawari ƙarya ce. Duk shaɗan abin da yake gaya muku saɓanin abin da Allah ya umarce mu ƙarya yake gaya mana, ba zai iya yi ba, ba zai iya badawa ba. To amma jama'a sun gwammace su bi shaɗan ɗin, sun gwammace su bi abin da shaɗan yake faɗa musu da bin abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa. An gane ko? To Allah ya ce duk wanda ya bi shawarar shaɗan, ya bi wato a ingizawa da jan da ja na shaidan har ya rikitar da shi, ya batar da shi gaba ɗaya, kuma ya mutu a haka, to wannan sakamakon sa wuta ne, jahannama ce, kuma bai da ainihin wata makariya Zuwa sai ya kai ga wannan jahannama din. To bayan wannan aka ba bayani wa'ad shaitan, bayan Ubangiji ya gaya mana ƙarshen alewa ƙasa, wato na bayanin shaitan da kuma burinsa da yake sa mutane cewa jahannama ce. To gashi yanzu Allah zai mana bayanin shi kuma alƙawarin da ya mummunai. Domin yanzu baya sun kasu kashi biyu ne, akwai yanki na shaitan, akwai yanki na Allah subhanahu wataala. Kuma ba wai shaitan ba, a'a, haka Allah ya tsara. Don da Allah ya halicce mu sai ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Da Allah ya halicce mu sai ya ce waɗannan musulmi da na halitta ‘yan aljanna ne, waɗannan kuma babbayin da na halitta su kuma ‘yan wuta ne. Saboda su ne mutanen shaitan. To mutum ba zai saka ga ce ai ni khalas, ni musulmi ne, dan aljanna ba ne. A sai ya cika da imani. Ba mai sanin zai cika da imani sai Allah, Allah kaɗai ya sani kawai. Domin so da yawa mutum yana da imani sai ya zo mutuwa ya kafirta, ko sai ya rage 'yan kwanaki kaɗan ya kafirta, ko sai ya rage 'yan shekaru kaɗan sai ya kafirta, ko a kan gabar mutuwar tasa zai kafirta. Saboda ba wanda ke amince ma shirin Allah sai kafiri. Kullum burinmu shine Allah ya sa mu cika da imani, ko ba haka ba ne? To sayyidina Abubakar da Allah da manzo Allah ya ce masa, Allah ya ce maka bishara zaka shiga aljanna. Wannan babbar bishara ce, ya san manzo Allah gaskiya ya faɗa masa, kuma da wahayi daga Allah ne subhanahu wataala. Ya ce to na gode, ina ma Allah godiya, kuma ina fatan Allah Ubangiji ya sa kada in canza daga abin da nake har Allah ya tausaya mini ya sa ni aljanna. Amma ba zan amince ba sai idan ko da na sa kafata ta dama cikin aljanna sai na jawo ta ku ta shigo tukunna, sannan ce alhamdulillah Abubakar bai canza ba. Domin shi Allah bai canza alƙawarin, yana alƙawarin sa. Mu ne muke canza alƙawarin mu ce ma Allah wannan albin da kace ba maso, ba maso. A manzo Allah ya ce mana dukkan ku za ku shiga aljanna, dukkan mu za mu shiga aljanna, sai dai wanda ya ce baya so. Suka ce waye zai ce da a ce masa shigo aljanna ya ce baya so ya Rasulullah? Ya ce wanda duk ya mini biyayya zai shiga aljanna, wanda kuma ya kauce ya min ya ƙi bi na zai shiga wuta. To yanzu mutum nawa ne yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A Abuja nan mutum nawa ne musulmi? Akan titi, daga bakin titin nan zuwa ƙarshen titin nan musulmi nawa ne? Suna nan suna gararan ba samun kuɗin, ba hutawa, ba ko inuwa ba za a zauna ba, sannan ba zuwa makarantar, ba lada ba la'ada. Mutum nawa ne musulmi a nan Abuja? Ka je masallatan da ake tafsir ka gani sun cika tsantsan ba wuri. Saboda haka 'yan aljanna 'yan kaɗan ne a duniya, 'yan aljanna ɗan kaɗan ne. Wani hadithi ma mai na ban bai ban tsoron ka cewa ratio ɗin ɗan aljanna da 'yan wuta is 1 1 is to 1000. Sai an tada mutum 1000 sannan a samu mutum ɗaya ɗan aljanna a wannan al'ummar ta mutum annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuna mamaki na mutum? Kar ku yi mamaki. A cikin mu musulmi gaba ɗaya mutum nawa ne ahlus sunna wanda suka yarda da Allah da manzansa kuma suna masa biyayya sau da kafa? Mutum nawa ne? Mutum nawa suke bauta ma Allah bisa ga ilimi? Domin ko kace kai musulmi ne amma kana bauta ma Allah baka san abin da kake yi ba, kawai kana yi ne kawai dai don ka girma ka gana yi kawai kai ma kana yi. Mutum nawa ne? Mutum nawa ke zuwa makaranta irin wannan su koyi addini? Mutum nawa ne? Mutum nawa ne idan sun koya suke aiki da shi? Mutum nawa ne? Su da in ka duba sai ga cewa ma ai da yawa ma 1 is to 1000 ai da yawa ma. Inda za a baka suka ce a kowane mutum 10,000 mutum ɗaya ne musulmi. Sannan in ka duba yanzu duniya akwai mun kai 7.7 billion mutane a duniya, about 7.5 billion a duniya. A cikin wannan 7.5 billion musulmi da sharanmu da bolanmu da jujinmu Da dukanmu 1.5 billion ne. Sauran 5 billion duk kafirai ne, iri iri daban-daban. To a cikin wannan 1.5 billion namu ba wanda babu a ciki. Duk ɗariƙunan suna ciki. Akwai Shi'a, akwai Baha'ism, akwai Nakashbandiya, akwai Shaziliya, akwai su Qadiriyya, akwai Tijaniya, akwai wacece, akwai komai akwai a ciki. Kowa yana ganin shiga aljanna. Saboda haka mu yi fata mu ne ɗayan nan da za mu shiga aljanna. Allah ka sa mu ne ɗaiɗaikun nan za mu shiga aljanna. To me Allah yake faɗa? Aya ta 122 za mu tashi a wannan sura ta Nisa'i. Malam, ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار، سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا.
Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihat. To waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wata'ala, sun amince, sun yarda, sun sakankance da harshensu har zuwa zuciyarsu da gaɓoɓinsu, sun yarda su bautar da kansu ga yadda Allah yake so, sun imani ba wanda cancanta bauta masa Allah. Wa amilu salihati, kuma suka yi ayyuka nagari masu asali daga shi Allah ta hanyar manzansa sallallahu alaihi wasallam. Domin duk wani aikin da bai biyo ta hanyar manzon Allah ba, komin daɗin shi, komin sauƙin shi, komin kyan shi, komin amincin shi, aikin banza ne. Komin ne, sai ya biyo ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne ya faɗa ko shi ne ya aikata, ko ya aikata ya faɗa, ko wani sahabi ya aikata, ko wani sahabi ya faɗa, bai ce komai ba, bai ce ba haka ba ne. Wannan shine sa hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine amalu salihat. Sannan ka yi kowannen su da sharaɗi guda huɗu ko guda biyar. Ka yi aikin alka bauta ma Allah, wato da abin da Allah ya ce, sanda yake so, yanda yake so, inda yake so. Sannan ka yi haka don Allah ɗin ya baka lada, ba don kowa baka lada ba, ba don ka samu abin duniya ba, ba don ka samu wato mabiya ba, ka tara mabiya, ba don ka shahara ba, ba don ka samu dukiya ba, ba don ka samu wani matsayi ba. A'a, kayi ne saboda Allah subhanahu wata'ala kawai. Ba mai baka lada sai Allah. Don haka saboda haka shine ya halicce ka, kuma shi kaɗai kake bauta mawa subhanahu wata'ala. To idan kai haka ne kayi wa amilus salihati. Shi duk inda Allah ya ce allazina amanu wa amilus salihati, zaka ce wallazina amanu wa amilus salihati. Sai imani bai isa sai da aiki na gari. Dan ka zo ka ce mana za mu gani a aya ta gaba, za mu gani. Imani kadai bai isa sai da aiki, sai dai in daga imanin ne maka mutu. Kamar wanda ya musulunta yanzu nan, kafin ya bar masallacin nan ya mutu, to wannan shi alhamdulillah rabbil alamin. An gane ko? To wallazina amanu wa amilus salihati, Allah ya ce sanadkhiluhum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Waɗannan za mu shigar da su cikin aljannoni, wato jannat, aljanna iri daban-daban, kowa da irin gwargwadon aikinsa da imanin shi, gwargwadon masaukin shi a aljanna, gwargwadon masaukinsa. Aljanna mafi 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 kololuwa, mafi daraja ita ce alfirdaus. Yanzu kullum kowa da mutum ya zala Allah ka bani alfirdaus, Allah baka alfirdaus. Misali a nan Abuja yanzu, gidan da ya fi kowane gida daraja wani gida ne? Gidan Buhari, gidan da Buhari ke zaune yanzu. Sai ka ce ma Allah, sai ka ce a ƙofar Abuja, sai ka ce Allah ka bani gida irin na Buhari. Kai ka san ba za ka samu ba. Kawai dai Allah kai Allah ka bani masauki na a cikin Abuja, ko a Karaman Jiji ya baka, ko a Kurundu, ko a Yanyan ya baka, ko a Karu, ka gode ma Allah. In an shigo fili, an shigo masallaci, da ɗan Maitama da ɗan Karo da ɗan ina ne, duk ɗaya ne, ko ba haka ba ne a gaban Allah? Ba laifi ka roƙi Allah aljannan mai mafi ɗaukaka gaba ɗaya, ba laifi ka roƙe shi. Sai tausaya ce a'a, aikinka bai kai haka ba. Kamar hotels ne a nan Abuja, akwai 5 star hotel, akwai 4 star hotel, akwai 3 star hotel, akwai 2 star hotel, akwai 1 star hotel, akwai 0 star hotel. Kuma kowanne ka je za a kwanta kai bacci akan gado. Sai dai wannan gadon na wari kuma sauro, dan za a ɗauke wuta, in ba wutan NEPA ba generator. Shi ne kawai dalili. Amma in kana da kuɗin ka sai ka je 5 star hotel, in an ɗauke wuta ma ba ka san an ɗauke wuta. Sannan duk abin da yake so kawai ɗauka za ka kai waya ka ce ku kawo min abu kaza, cikin minti 20 za ka maka. In an daɗe 25, ko me kace a dafa maka a 5 star hotel. Saboda haka ashe aiki ne. Idan nan duniya da kuɗi ake sayan abubuwa masu kyau da daraja, to a lahira kuma in mutum na son lahira ya samu abin da yake mafi kyau da daraja, sai ya yawaita aikin alkhairi a nan mai kyau da daraja. Shine wanda manzo Allah sassan ya koya mana. Mun gane ko? Khalidina fiha abada, za su dawwama a cikin wannan aljanna har abadan abada, ba mai fita, ba laifi, ba za ka yi ma Allah laifi ba. An riga an gama, an mun riga mun yi ma Allah laifi a nan, ya gafarta mana. Saboda haka in Allah ya gafarta laifi kuma bai ƙara kallon shi, an manta gaba ɗaya. Saboda haka in ka ga dama ka tashi kofi gidanka kai ta ihu, ba wanda ka dama. Ka san wani lokaci mutum sai ji kamar yana so ya ihu ya dan more haka. To in ka ga dama aljanna sai kai ta ihun, ba wani, ba ka damu kowa ba. Sai dai matan ka su ce a'a, haba mai gida, haba sweetheart, haba darling, haba kaza, haba kaza, what is wrong? Mun gane ko? To haka in ka ga dama ba ka sha giya ba, ka yi kurmi a cikin giya, kana sha kana kurmi, ba a buguwa. Giyar lahira ba a buguwa, daɗi gare ta, ba ta sanya ciwon kai, ba hangover, babu, ba fitar hankali, la yasaddauna anha wa la yunzifun. An gane ko? Saboda haka haka aljanna take ta gobe kiyama. Ayyukan mu na nan da rahmar Allah idan suka haɗu sai a samu wannan matsayin. Allah ka gafarta mana. Wani alƙawari wanda yake na gaskiya ne sai na Allah kawai. Kowane ne ya yi maka alƙawari a nan duniya zai iya sabawa. Yanzu saboda Allah a nan ƙasar wani alƙawari ne ba ya mana ba? Da yanzu famfunanmu kala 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 ne, akwai na madara, akwai na fura, akwai na zuma, akwai na nono, akwai na ruwan, ko ba ka ba ne? A ƙasar nan aka ce za mana ku zaɓe mu, zan muku fura, zan muku ainihin famfon fura. To yanzu ko na ruwan babu ma yanzu, ko na ruwan babu. Saboda haka ba wani alkawari na gaskiya wanda za a cika idan an yi sai alkawarin Allah subhanahu wataala. To idan mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya alkawarin ba zai bauta maka ba sai Allah, kuma zai bauta masa da abin da yake so a lokacin da yake so, yadda yake so, sanda yake so, a inda kuma yake so. Alkawari ne wannan, amma muna karyawa. Muna cikin aikin alkhairi, muna ciki, muna ciki, sai mai tsaya, mun yi zunubi kenan. Sai Allah ce mala'iku za su rubuta, sai ce a kudan bari, wata zai tuba, a ba mu lokaci mu tuba. Idan mun ce kan astaghfirullah alazim, sai za ce to shikenan khalas an wuce, a bashi lada saboda ya tuna mu ya tuba. Haka ne fa, aikin alkhairin bai da wahala, kawai azama ce babu ita.
Babu. Sannan aikin alkhairi nan gashi nan da yawa, ga kyauta, ga sadaka, ga zakka, ga zumunci, ga abin nan ciyarwa, ga tufatarwa, ga fara'a. Duk wannan aikin alkhairi ne, aikin alkhairi ne. In ba ka da kuɗi, ka ga mutum kai masa fara'a, ka ba shi alkhairi, mishi aikin alkhairi. Kada dan uwanka ya zo ka murtuke fuska, me ya kawo ka? A kar kai haka. Kashi shi, kashi shi, fara fara, ka masa bayani, ka ce kai, da ake Abuja, da muke Abuja, yanzu muna Abuja muke. Kun gane ko? Yanzu Abuja muke. Saboda haka duk abin da ke can na talauci da tsoro da mugi yana nan. Ka ga mishi gaskiya. Saboda haka zo ka tafi gida, ga kuɗin mota, ga wannan ya kai ma kawu, wannan ya kai ma inna, wannan ya kai ma goggo, wannan ya kai ma anti, wannan ya kai ma yaya, wannan ya kai ma kanwata, wannan shikenan. Ka salme shi, me zai tsaya yi? Dan abin da ya kawo shi kenan. To Allah ya ce wa man asdaqu ay la ahad asdaq min Allah qila. Wallahi babu wani wanda ya kai Allah balle ya fi shi faɗin gaskiya. Duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. Wanda duk yake shakkar abin da Allah ya faɗa, ɗaya daga cikin abin da Allah ya faɗa masu yawa, ɗaya kawai ya shakkarsa ka kafirta. Domin da shakka da tantama da tababa duka suna hallaka mutum zuwa wuta. Idan akwai abin da ba gane ba, to ka tambaya a maka bayani. Kada kai shakka, ka ce wallahi ne ban sani ba dai, zan tambaya, zan tambaya. Ai qawlan wa wa'dallahi al-madhkur. Na'am, zaka iya karantawa? Bismillah.
ليس بأمانيكم ولا أماني من أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah ce laisa ay amran mudawwitan bi amaniyukum, wato aiki na alkhairi ko kuma samun aljanna da samun yarda Allah gobe kiyama ba ainihin buri ba ne kadai, ba ya ginu ba ne akan buri. A'a, ayyuhal muslimuna, ya ku musulmi masu burin shiga aljanna, kuna fata shiga aljanna, kuna cewa a kuna burin shiga aljanna. Ay yaquluna nahnu ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyina khatimul anbiya. Suna cewa mu annabin mu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma shine cikamakin annabawa. Wa kitabuna yaqdi ala sa'ir al-kutub, kuma Qur'anin mu shine littafin ƙarshe wanda da shi ake aiki, ba aiki da kowane littafi. Duk abin da bai cikin Qur'ani baya cikin shari'a ta musulunci. Wa nahnu amanna bi jami'il kutub, kuma mu mun yi imani da littafin da Allah ya saukar gaba ɗaya, da wanda muka sani da wanda mu sani ba. Wa jami'il anbiya, kuma mun imani da cewa duk annabawa gaskiya ne. Qawlan bil lisani faqat, faɗa kawai muke da baki, amma bai shiga cikin zukatanmu ba, balle mu ga a gana son shi a cikin ayyukanmu da maganganunmu na yau da kullum. Kenan dan mutum ya ce maka ina son annabi, ko ai kuma shi dan son dan girman annabi, dan zatin annabi, dan menene, dan me suke cewa a Kano ne, abin nan, dan alfarmar annabi, dan waye annabi, dan waye annabi. Wannan duk bai nuna cewa ana son annabi. Domin ba garin da ake zagin annabi kamar Kano, babu. Ba inda aka ce ana son annabi kamar Kano, babu. Don kai ma annabi salati amma baka bi abin da manzo Allah ya faɗa ba, har yanzu wannan buri ne kawai, buri ne. Jama'a suna nan sun zauna suna salata annabi, ba su aikin komai sai salata annabi, za su shiga aljanna da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu. Ilahi yas'al al-kalima at-tayyib wal amal salih yarfa'uhu.
Dan kayi salati abu ne mai kyau, amma ina aikinka, ina mu'amalarka, ina sallarka, ina tsarkinka, ina alwalarka, ina hajinka, ina kasuwancinka, ina farautarka, ina sana'arka? Da an duba sai ga suna wari, ba mai kyau a ciki, ba mai kyau a ciki. To dan saboda ka dan kai manzo salati, kana nan inda kake, kuma Allah ba zai ansa wannan salatin ba, ba zai ansa ba, domin baka cika sharuɗan idan kai salati ba a ansa. Domin akwai sharuɗa na sai ka cika wannan sharuɗan tukunna, ka san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana masa biyayya, kana ƙaunarsa, kana son shi da gaske, zaka mutu saboda shi, yana nan ko baya nan. Sannan ne idan kai mai salati Allah zai amsa, kuma zai shi Allah ku shi kuma Allah ya maka salatin. Yes, salatin aikin alkhairi ne, istighfari aikin alkhairi ne, amma dan ka ce astaghfirullah alazim amma baka yi niyyar tuban abin da kake aikatawa ba, shi ma aikin banza ne. Ka shigo masallaci da kana bin liman sallah, baka san yadda ake niyya ba, baka ma iya alwala ba, tsarkin ma baka iya ba. Dan ka bi liman sallah, kun yi da koyo kun kusa tare, sallar liman daban taka daban. Dole sai kowa, domin aiki ne na kowa sai ya yi ma kansa, ba wanda ke goya wani, babu wakilci, no advocacy, no representation. Kowa sai ya yi ma kansa sallah daidai sannan Allah ya bashi lada. Kowa sai ya ma kansa azumi daidai, da haji daidai, da zakka daidai, da neman halas daidai, da kashe dukiyarsa daidai, da sarrafa dukiyarsa da mulkin shi daidai, sannan ne ya bauta ma Allah da shi. Su don ce wani mai gaskiya ne, sace wace irin gaskiya ce yake da ita? Wace irin gaskiya? Gaskiya Allah da manzansa ne ko wata gaskiya ce daban ta dan boko ne? A mai amana ne, to wace irin amana? Amanar Allah da manzansa ce ko wace irin amana ce? Kowa sai an tambaye shi wace iri ce. Domin akwai fake, akwai fake soyayya, akwai fake aiki, akwai fake komi, akwai fake, akwai pretense. Mutum ya yi abu kamar yana yi. Saboda haka idan muna neman yarda Allah subhanahu wataala, tilas ne mu yi aiki bayan imani. Wala amani ahlul kitab, haka su ma kiristoci da suke faɗa, Christians da suke cewa ai shikenan da zaran ka yarda cewa Jesus is son of God, shikenan zai cece ka gobe kiyama, duk abin da ga dama ka yi. Wannan ma Allah ya ce ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Suna cewa wa qawluhum ay kitabuna qabla kitabul muslimina, mu mun riga musulmi kusanta ga Allah, domin annabinmu ya riga annabin musulmi zuwa duniya. Fanana aula billahi, saboda haka mu ne muka fi kusa da Allah, saboda haka Allah shi ya cancanta ya so mu gabanin su. Ya ce wannan qaulan bil lisan ne fakat, wannan magana ce kawai ta fatar baki, ta fatar baki. Wanda ya yarda da Annabi Isa da abin da ya faɗa a cikin littafi, ya ce idan comforter ya zo ku bi shi, don zai gaya muku abin da ba zan iya gaya muku ba. So duk wani Kristan da bai zama musulmi ba, ba ruwan Allah da shi, ba ruwan Allah da shi, domin bai bi abin da aka faɗa cikin littafinsu ba. Amma alhamdulillah suna suna musulunta, Allah Ubangiji ya yawaita su. Akwai wuri da yawa a cikin aljanna. Idan duk inda duk Allah zai saka mutanen duniyan nan 7.5 billion a cikin aljanna, za ka ce ba kowa saboda girmanta. Domin talakan lahira wanda yake zaune a karaman jiji ko yake zaune a ba wani ƙauye nan garin ko a Cigoro ma yana cikin birni yake, Goza na da kai, to Allah zai bashi sama da ƙasa shine gidansa, sama da ƙasa shine gidan shi. Duk duniyan nan ba kowa, gidansa ne kawai, kuma ba daji, ba daji gidan, ba kidnappers, duk inda ya ga dama ba dare, balana a ce za su fito cikin dare. An gama da dare, wannan rana ita ma ta ƙare, wani haske ne kuma daban wanda Allah zai kawo, sai mun je can za mu gani tukunna. Allah ka samu aljanna.
Ne ko? Saboda haka idan wanda duk yake son ya shiga aljanna, Allah ya ce man ya'mal su'an, duk wanda ya yi aikin asha, aikin da bai dace da shari'ar Allah ba subhanahu wata'ala, amalan lam yuwafiq alaihi shari'a, aikin da ainihin ba shari'a ba ce a aikata ba, wato yaji bihi, da wannan za saka mishi. Duk wanda ya jawo ruwa, tsilin da ta jawo bau, ita za ta hallaka. So in kana son Allah ya hallaka ka, ka bauta masa da abin da bai ce ba. In kana son ka san kai ka hallaka ko baka hallaka ba, ka duba abin da kake yi, Allah yana so, Allah ne ya umarce ka, kuma kana yi haka daidai waje da ko baka yi. Imma fil akhirah aw fid dunya, ko Allah ya hallaka mutum anan, ko Allah saka mishi anan duniya da wulakanci da lalacewa, sannan kuma lahira ya je ya samu bala'i wanda ya fi wannan girma. Wala yajidu min dunillahi waliyan wala nasira. Kuma wallahi wanda duk ya bauta ma Allah da abin da Allah bai ce ba, gobe kiyama ba zai samu ainihin wanda zai tsaya gaban Allah ya ce Allah ka yi haƙuri dan uwana ne, Allah ya haƙuri ƙabilan mu ɗaya, Allah ya haƙuri ɗan Najeriya ne. Ba wanda zai faɗa wannan gaban, ba mai faɗan wannan gaban Allah subhanahu wataala. La yajidu min dunillahi waliyan ay yahfazuhu, wani masoyi wanda zai zo ya kare masa azabar da Allah ya tanada saboda shi, wala nasiran yamna'uhu minhu, ko kuma wani mataimaki wanda zai ce ma Allah ya haƙuri kar kai masa azaba, ni ai mun babana ne, surikina ne, yayana ne, ƙanena ne, ɗana ne. Ba su dangantakar ba a duniya. Ci gaba.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Na tambayoyi. Tambayoyi. Allah ce amma wa man ya'mal shay'an min as-salihati, ma wanda ya aikata ko da kaɗan ne daga cikin ayyuka na gari waɗanda Allah ya ce a yi, manzo Allah ya koyar sallallahu alaihi wa sallam, domin a al'amalu salihat ayyuka na alkhairi suna da yawa, ba za mu iya gaba ɗaya ba. Shi sa Allah ya ce mana waɗannan su ne wajibi, saura kuma mustahabi. Wanda yake da ƙarfin idan ya gama wajibin nan ko farillan nan, to yana iya yin mustahaban. Wani ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, afara'aita idza sallaita al-maktubat wa sumta ramadana wa hajjata al-baita adkhulu al-janna? Qala na'am. Qala wallahi walan azida ala dhalika aw kama qala. Wani ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo gasa Rasulullahi ina da tambaya, ya ce na'am. Shin idan na dage ina yin salloli na guda biyar kullum akan lokaci, kuma watan Ramadan ya zo na yi azumin watan Ramadan guda 30 ko 20 ba ɗaya ko 30 ba ɗaya, sannan aikin haji ya zo na aikin haji, zan shiga aljanna? Ce ƙwarai da gaske ka shiga aljanna sosai makuwa. Ya ce to wallahi tun da ka gaya haka da ba ruwa na da wata nafila, wani shafa'i, wani wutiri, wata ashan, wani rakatan alfijir, wata walha, wata menene tahajjud, menene, duk ba ruwana. Wani azumin Alhamis da wani azumin Litinin da wani azumin ayyamul baid 13, 14, 15 da wani azumin, duk ba zan yi ba. Ya ce za ka shiga aljanna. Ka tafi abin shi kawai. Abin da ya kawo shi ne tambaya. Bayan ya tafi sai manzo Allah ce wancan dan aljanna ne, idan abin da ya faɗa ya aikata dan aljanna ne shi. Saboda wanda ya tsaya kan farilla kawai kuma da gaske yana yin farillolin, shi ne aka ce minas salihati. Wa man ya'mal shay'an minas salihati, wanda ya aikata wani abu daga cikin ayyuka nagari, Allah zai sa shi aljanna. Saboda idan baka iya farilla ba don kai nafila, Allah baya so. Idan farilla ka bata cika ba kai nafila, Allah baya so. Kun gane? Wannan shi ne. Allah ya taimake mu. Min zakarin aw untha, Ko mace, namiji ne ya bauta ma Allah, ko mace ta bauta ma Allah, duk ɗaya ne. Aljanna Allah ya yi ta ne saboda mutane, mutane kuma mutum biyu ne, namiji da mace. Sannan kashin na biyu aljanu. Wannan aljanun da ake bauta mawa, a cikinsu akwai musulmi bayan Allah, akwai waliyai a cikinsu bayan Allah, kamar yadda ake akwai mugaye da matsayata cikinsu. Allah ka tsare mu da shiga sharrinsu. To idan aljani ya bauta ma Allah, za mu haɗu a aljanna da shi. Shi sa Allah ce lam yatmishunna insun
قبلهم ولا جان.
qablahu wala jan. Ba wanda a cikin aljanna akwai matan da aljani bai taba ganin su ba balle ya kusance su, haka mutum bai taba ganin su balle ya kusance su. So ashe kenan aljanna akwai mutane, akwai aljanu, akwai mutane. Amma siffar aljani yadda aka siffantawa yanzu mummuna ce, domin wanda ya ga aljani a siffar shi saboda munin shi da Allah ya halicce shi da shi sai ya haukace, haukace zai. Wanda kuma ya ga mala'ika a siffar shi zai mutu. A cikin mutane talakawa irina. Saboda haka amma gobe kiyama Allah zai siffanta mu da su gaba ɗaya wata irin halitta daban, amma mu ne ɗin. A gyara hancin mu ɗin nan, wannan hancin nan namu da ya sujudan nan, ya dan tashi, ya tashi dan yi ruku'u haka, an gane ko? A gyara mana mu ma mu zama abin nan haka. Allah zai gyara mana halittar mu, tsawon mu ba gajere, ba gajere, ba abin nan lanka lanka ake cewa ko? Babu, ba tsoho a aljanna. Kowa Allah zai mai da mu samari ne matasa masu jin ƙarfi, ga zati, ga ƙarfi, ga lafiya, ba abin da zai samu ciwon. Ka gana ma kullum ka ce a kawo maka masakin man shanu, da shi za ka ci abincin ma ba cholesterol. Ka ce kullum a yanka maka shanu ka cinye, ba gout. Ka ce a kai sukari kullum za ka sha ko zuma, ba diabetes. Duk ciwon an gama a nan duniya, duk an gama ciwon a nan duniya. Domin cin abincin da za mu yi a can ba za mu ci abinci mana don gina jiki, a za mu ci abinci ne kawai saboda mun san cin abinci a nan duniya wani abu ne na alfahari, na jin daɗi, shi ne kawai. Amma ba yunwa ba kishirwa a lahira. A ba ma lahira ba, in ka tafi nan Europe yanzu sai ka sati 2 baka sha ruwa ba. In ka tafi Germany, ka tafi ka je France, ka tafi Ingila, ka nan wajejen sai ka sati 2 baka sha ruwa ba. Sai ɗan lemu da zaka sha da ɗan shayi, ba a kishirwa, ba a gumi. Sai ka sa riga wata guda ba ta datti ba. Takalmi ko in ka siya har ya mutu ba zai datti ba, dan ba kura. To wannan duniya kenan fa. Ya lahira fa, Allah kada ya sa abin da Allah ya tanaja gobe kiyama. Allah ka sa mana da rabo a ciki. Wala yadhlamuna naqira. Sannan Allah ya ce ba zai ma duk wato wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna jannata wala yadhlamuna naqira. Wanda duk ya bauta ma Allah, mace ko namiji, to Allah ba zai hana shi ladarsa ba ta shiga aljanna. Allah ba zai rage masa lada ɗaya ba don ya shiga wuta. Allah ba zai ƙara masa zunubi ɗaya ba don ya shiga wuta. A'a, Allah zai ba shi ladar cikakkiyarsa kuma ya shiga da su cikin aljanna. Wala yadhlimuna naqira, ba za a zalunci kowa ba bisa ga wani aiki da yana alkhairi, ko min kankantar wannan abin, ko da kaman dabino ne. Idan ka ci dabino za ka yadda ƙwallon, akwai wata fata fara ba ta da ɗanɗano, fata ce fara haka za gwanta, ana karanta fatila, gurtsun dabino. To Allah ba zai rage maka ladaka ba kamar wannan. Duk da kai ma yanzu in ka ci dabino yadda wannan kake da ƙwallon, to ko da kaman wannan akan abin da baka so ka buɗe dabino ba ga wannan gurtsun baka ce a wannan ko dabinon gaske ne ko na China ne.
Allah ba zai rage maka lada ba. Na'am, ci gaba.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Wa man ahsanu dinan, wato ai la ahad ahsana dinan mimman aslama wajhahu lillah, wato babu wani wanda yake ya kyautata addininsa, ya ƙawata addininsa da abin da Allah yake so na biyayya da ilimi da kuma aikatawa akan lokaci da ikhlasi, sama da wanda yake wato an qada wa akhlasa amalahu lillahi, sama da wanda ya abu saboda Allah. Wato abin da ke sa aikin ka yayi kyau bayan ka yi aikin da abin da aka ce ka aikata da shi, to kuma ka yi wannan saboda Allah. Ikhlasi, zuciyarka tana mai tabbatarwa cewar wannan sallar da na yi ban neman lada wajen kowa, ban neman sakamako wajen kowa sai wajen Allah da ya ce da ya umarci da yi sallar nan. Wannan shine ikhlasi. Ikhlasi kuma ba da baki ake faɗan shi ba, Allah kaɗai ya san ikhlasi, Allah kaɗai ya san ikhlasi. Hatta mala'iku ba san ikhlasi ba. Mala'ikan da ke ɗaukan ayyukan bayi ya kai ma Allah don a rubuta bai san aikin nan akwai ikhlasi ko babu ba, ya sani ba. Ikhlasi sirri ne tsakanin Allah da bawansa. Allah da bawansa. Kana karanta Qur'ani kana so a ce kana da murya mai daɗi, ko ayin ka karanta Qur'ani baka bata. To idan shine manufarka, to aikinka ya ɓaci gaba ɗaya. Ga aiki mai kyau amma rakakke ne, ba komai a ciki, boko ne. Ka ba da kayan kyauta da wani abu, amma kana son a gode ma, ko kana son ainihin a ce kai mai kyauta ne, kai indararo ne, a yabe ka ce kai aiwa ne, ai kai komai nashi na kyauta ne. Shi ma wannan babu ikhlasi, aiki ya ɓaci. Ka shigo cikin mutane kana sallah, cikin kana nafila, kana ruku'u mai kyau, kana sujuda mai kyau, ka tsaya mai kyau, amma in kai kaɗai ne kana sallah mutanen garin can. Allah baya son wannan. Ba Allah baya son abin da baka iya yi a bayyane, abin da baka iya yi a ɓoye, kai a bayyane. Banda abu ɗaya kawai. Kun san menene wannan? Azumin nan. Azumi babu riya a cikin shi, babu sumu a cikin shi. Duk wanda ya ce maka yaya kana azumi, kace ina azumi. Ran Alhamis ina azumi, ran Litinin ina azumi, ba komai, ba kai riya ba, don baka ce a waje, baka ce a ɓoye, baka ce a bayyane. Ikhlasi, ikhlasi. Amma sallo kai ko limamai za ka bi sallah, idan suna karanta Fatiha a bayyane sai su yi minti 2 suna karanta Fatiha, amma da an zo Fatiha ƙarshe suna karantawa ba a rabin minti. Kafin ka kai iyaka na budo iyaka nasta'in sun gama tasu Fatiha. Akwai irin su ko babu malamai? To wani irin karatu yake yi? Bambanci tsakanin karatun bayyane da karatun asirce kawai rashin ɗaga muryar. Amma yadda kake karatun nan a hankali a asirce a bayyane, haka za ka karanta kuma a asirce a zahar ko la'asar. Haka ake. Ina muke? Wattaba millata Ibrahim hanifa, sannan kuma wa huwa muhsinin, yana mai bayan yayi aikin nan saboda Allah kuma yana kyautata aikin nan mai kyau mai kyau. Wattaba millata Ibrahim hanifa, sannan ya bi addinin musulunci wanda yake shugaban wannan addini shine Annabi Ibrahim, wanda yake shi wato yana karkacewa daga dukkan abin da ke bata ne daga Allah subhanahu wataala, shine hanif. Ai ma'ilan anil adyan, wanda ba ruwan shi da kowane irin addini sai addinin Allah kawai subhanahu wataala. Wattakhadha Ibrahim khalila, Ai wattakhadha Allah Ibrahim khalila, saboda wato a itqan, wato saboda tsantseni da kyautatawa da yin abu akan daki-daki, da yin abu saboda Allah akan lokaci, da yin abu saboda Allah kamar yadda ya umarta. Allah ce na zaɓi Ibrahim ya zama abokina, na zaɓi Ibrahim ya zama shine ba da ɗaina. Wato Allah yana son shi saboda aikinsa na alkhairi. To duk wanda Allah yake son shi, yake son ya so shi, duk wanda yake son Allah ya so shi, to ya ma Allah aiki mai kyau a bayyane da asirce. Abu na farko wanda yake da wahala shine tsarki. Ka tabbatar da ka rabu da kashi da fitsari ba sa jikinka. Ka tabbatar ka rabu da janaba ko ki rabu da haila da jinin biki ba sa jikinki. Ka tabbatar da ka wanke ko ina yadda aka ce ka wanke a laulaka. Ka tabbatar da ka iya ruku'u da sujuda. To idan kai haka, ka kama mataki na Allah ya soka, ya sa ka cikin bayansa kuma nagari. Allah ka so mu, ka sa mu cikin bayanka nagari. An gane? Saboda haka wannan bawan Allah Annabi Ibrahim da Allah ya kai shi wannan matsayi na kusanta ga Allah subhanahu wataala, dole ne, tilas ne kowane musulmi ya so shi. Yana daga cikin addinin musulunci mutum ya so Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu cikin masoyansa. Za mu tsaya nan.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Allah Ubangiji ya Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Akwai wani bawan Allah, Alhaji Sufyan, bai da lafiya. Muna addu'a ta musamman Ubangiji lafiya. Ubangiji Allah ya yi masa rashin lafiyar da ke da. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماضي فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أذهاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.